Hausa Bakwai ke muku barkanku da warhaka. Kar ku manta ku danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawar sanarwa domin samun shirinmu a kan lokaci. Wannan ce mu kashi na 64. Ki yarda ko kar ki yarda, ina son ki, Fat Lion. Cikin kuka ta ce, "Ba ka so na, don ba zan yarda da hakan ba. Duk bakin da ya furta ki ko ya dawo ya ce yana so, ba abin yarda ba ne. Come on, listen to me, Fat Lion." Shiru ta yi take cewa komai. Shishshiƙa kukanta kawai ke tashi a ɗakin ba tare da ta kalle shi ba. Ki fahimce ni, Fat Lion, ni ko me za ki ce, sai dai ki faɗa. Amma ba zan taɓa yarda, zuciyata ba za ta taɓa yarda da ba kya son Ma'aruf ba. In dai zuciyar Ma'aruf za ta so ki, dole ke ma ki so shi. I will not let you down, Fat Lion. Idan kuma har da gaske ba kya so na, shikenan, ni ma na haƙura. Jikin Ummita ya yi mugun sanyi, kun ji ba? Ai daman ta san ba san tsakani da Allah yake mata ba. Soyayyarsa soyayyar ƙarya ce. Ta ya ma za ta yarda da shi? Ta yi magana a ƙasan ranta. Tashi ya yi ya zauna yana shafa cikin jikinta. Bari na kawo miki abinci ki ci. Na san ke da bebi na kuna jin yunwa. Ta yi shiru tana jin maganarsa tamkar a mafarki. Ta ɗan mintsini kanta don tabbatar da shi ɗin ne ko kuwa mafarki ne. Jin zafi ya ratsa jikinta. Ta tabbatar da gaske shi ɗin ne yake tarairayarta. Ya ci gaba da shafa cikinta. Ki kwantar da hankalinki, mai zaman mu lafiya. Ko don kwantarwa hankalin iyayenmu. Ba dole sai mun so juna ba. Amma mu san mutuncin juna. Ya ƙarasa maganar yana kawai gefen wuyanta kiss. Ta soma ƙoƙarin janye jikinta a nashi, ya sake janyo ta. Ki daina fisge jikinki a jikina. Kin san. Shiru ya yi sakamakon turo ƙofar ɗakin da aka yi. Minal ce ta shigo, sai dai da sauri ta juya za ta koma. Minal, ya kira sunanta, da sauri ta amsa da na'am yaya. Tana sake dawowa ɗakin ta tsaya. Ina yini yaya? Bai amsa gaisuwarta ba ya sauko daga kan gadon. Ki kular min da ita please. Ta ci abinci don ba na son wani abu ya taɓa lafiyar bebin jikinta. Zan je na dawo. Sauran kaɗan dariya ta subuce mata. Ta ce, to yaya, ko dai na je na ɗibo abincin ne na kawo ka bata da kanka. Ya watsa mata wani mugun harara. Abinda na sa kike nan don ubanki, da zaki min wata irin tambaya kamar ke da sa'anki? Ta yi sauran sunkuyar da kanta. To ai ni ma ba daɗewa zan yi ba. Shi yasa ka ji na faɗi haka. Yanzu za mu wuce da Abdulshakur. Wuce ki je don ubanki. Ya yi maganar a fusace. Kai tsaye kuwa ta wucewarta tana murguɗa masa baki. Ka ji min yaya da wata magana. Haka kawai za ka wuce a kaina kamar ni na karzo ma? Kai me yasa ba za ka tsaya ka kula da ita ba? Sai ka ce ni ne mata cikin? Yana fitowa idanun mutanen gidan ya yi masa ca. Don duk sun dawo falo daga rakiyar Baba Sarki. Ya bala'in shan mur ya wuce ɗakin mama. Nan ma tare da Mama Ruƙayya ya gansu. Juyawa ya zai fita, mama ta kira shi. Baba? Ya juyo ba tare da ya shigo ba. Kana buƙatar wani abu ne? Ya girgiza mata kanshi. Ka je ka sake ba wa inna haƙuri, kai da Ummita. Ya ce na ji, a taƙaice ya sake juyawa. Kai tsaye kicin ya nufa, ya ɗauki plate da spoon, ya buɗe kula, ya zuba jalof ɗin shinkafa wanda ta ji naman rago, ya ɗibo, ya ɗauki roban ruwa. Kana ya juya ya nufi ɗakin Ummita. Tana zaune har lokacin. Minal na zaune a kusa da ita. Tana tambayar ta yadda abin ya faru. Yana ƙarasa shigowa ɗakin, ya tsare ta da idanunsa, yana watsa wa Minal kallon banza. Sannan ya ce, don ubanki tafiyan kenan? Kika ce tafiya zaki. Zaman uban me kike wa mutane? Yi min shiru, stupid kawai. Dama na san ai gulma ce ta kawo ki. Oya maza kafin na ƙirga uku, ki kama gabanki. Simi-simi ta miƙe ta fice tana gunguni. Ya ƙaraso har kan gadon ya zauna ya ajiye roban ruwa a kan bedside ɗinta. Yana kallonta yana mata magana ƙasa-ƙasa. Gaba ɗaya jin maganar shi take wani iri. Ta saita zuciyarta sosai Tana son amincewa zuciyarta abin da yake faɗa mata gaskiya ne. Amma wani ɓangare na zuciyarta yana ƙaryata hakan. Saukan muryarsa ta ji a cikin dodon kunnenta. Buɗe bakinki ki ci abinci. Yayi magana yana tsara gira kamar ba shi yayi maganar ba. Ganin haka ya sa ta motsa labbanta a hankali. Na ƙoshi. Ban gane kin ƙoshi ba. Me kika ci? Yayi magana a matuƙar fusace yana dubanta. Ba ke da kike ɗauke da ciki ba. Ko ni yunwa nake ji. Kwaman ki buɗe wa mutane baki. Ki ci abinci kafin raina ya ɓaci. Ƙin buɗe bakin ta yi har sai da ya kai spoon ɗin bakinta. Sannan ta buɗe bakinta tana yatsuna fuska. A hankali ya dinga feeding ɗinta tana amsa har sai da ya tabbatar da ta ƙoshi. Sannan ya bar ta. Ya bata ruwa ta sha yana kallonta yana ƙarasa cinye sauran abincin da ya saura. Bayan ya gama ya riƙe plate ɗin a hannunsa ɗaya, yayin da ɗayan hannunsa ya riƙo hannunta. Oya, tashi mu je mu ba wa Hajiya Inna haƙuri. Haƙuri kuma? Ta faɗa kamar za ta yi kuka. Eh, haka mama ta buƙata, kuma kin san dole a cika umarninta. Shiru ta yi ba tare da ta sake cewa komai ba, ta sauko a hankali ta biyo bayansa. Da sallama suka shiga ɗakin Hajiya Inna. Shiru babu alamun motsin kowa. Don haka ya sake sallama yana tsayuwa a tsakiyar ɗakin, idanun shi akan Ummita. Gunjin kukan Hajiya Inna da ya ji ne ya tabbatar masa da inda take. Hankalinsa a matuƙar tashe ya ce, "Ki tsaya a nan, bari na fara shiga." Shiru ta yi masa tare da lumshe masa idanuwanta. Ya kutsa cikin uwar ɗakin Hajiya Inna tana zaune a kan gado. Ta jingina bayanta da abin gado, ƙafarta ɗaya a kan ɗaya tana girgizawa. Hannuwanta duka suna kan katifa, tana kallon silin ɗakin. Kuka take sosai kamar wacce aka shaidawa mutuwarta a lokacin. Ya ƙaraso ya zauna kusa da ita tare da riƙo tafin hannunta. Wai Hajiya Inna, kuka me kike yi don Allah? Komai ya riga da ya wuce. Yanzu ma zuwa muka yi mu baki haƙuri, don Allah ki yi haƙuri ki yafe mana. Ya sake matso ta sosai. Muna matuƙar son ki. Shi yasa muke ƙyamatar wannan ƙabilancin da kike. Don girman Allah ki cire wannan ƙabilancin a cikin zuciyarki. Don idan kika ci gaba Allah ba zai bar ki ba. Allah zai hukunta ki akan haka. Ta sake rushewa da wani sabon kuka. Akan muryar Ibrahim ke neman mutuwa ya bar ni. Kenan ya fi santa a kaina baba? A'a Inna, ta ya za ki faɗi haka? Ita fa matarsa ce, ke kuma mahaifiyarsa ce. Ba ma za a haɗa ba samsam. Muhallin uwa daban, na mata daban. Zai iya rabuwa da mama. Kefa, kuna tare muddin rai. Kuma ina da tabbacin Abba ya fi son ki akan mama. Kin san wani abu? Ta yi saurin girgiza mata kanta. Idan ana zaman lafiya za ki fahimci Abba ya fi son ki akan komai da ke cikin duniyan nan. Ki duba yadda yake gudun ɓacin ranki. Duk abin da kika ce shi yake yi. Wannan kawai ya isa ki fahimci tasirin ki gare sa. Don Allah ki yi haƙuri kin ji Hajiya Inna. Ki daina ƙin mama a cikin zuciyarki, san ba ta da wani aibu. Mama tana da kirki, tana da nagartar da za ta kasance surukarki. Wallahi wata rana za ki alfahari da mama. Ta numfasa tana sauke ajiyar zuciya. Ya tashi ya dawo falo inda Ummita ke tsaye. Shiga ki ba ta haƙuri. Ta yatsuna fuska alamun ba ta son shiga. Ba na son musu ko gardama, ki yi abin da na sa ki. Muryarta a sanyaye ta ce, tunda ka ba ta haƙuri ai shi kenan, ni wani haƙuri kuma zan sake bata. Kina hauka ne? Ina baki umarni kina tambaya ta? Simsim ta nufi hanyar ɗakin Hajiya Inna. Ta shiga ta yi sallama a ciki, Inna da ke zaune tana ganin ta ɗauke kanta. Ta tsaya daidai saitin ƙafafunta, jiki a sanyaye. Ta kai hannuwanta za ta taɓa ƙafafuwanta. Hajiya Inna ta yi saurin janye ƙafarta. Shiru Ummita ta yi tana dubanta cikin haka Umma Aruf ya dawo ɗakin. Ya tsaya a bayanta tare da riƙo hannunta ya ɗaura kan ƙafafun Hajiya Inna. Ki yi haƙuri don girman Allah, muna son ki Hajiya. Ki yi wa darajar Annabi ki sa wa aurenmu albarka.
Kamar yadda kika sa wa kowa. Na nauyin ajiyar zuciya ta sauke. Kana ta ce, Allah ya sanya albarka. Amin, ya faɗa cike da farin ciki. Ya cire hannunsa ya dawo kusa da ita. Ya zauna. Na gode inna, Allah ya ƙara miki lafiya da nisan kwana. Ummita ta juya cike da sarewa ta koma ɗakinta. Ta rafka tagumi, inna fa har yanzu ba ta yinta, me aibinta? Ta yi wa kanta tambayar. Sama da mintuna 50 tana zaune tana tunani. Shi kuwa Ma'aruf daga ɓangaren Hajiya Inna kai tsaye gida ya wuce, saboda Baba Sarki ya tabbatar masa da kada ya kuskura Ummita ta kwana a gidan. Jin an ce a daren za a raka Ummita gidanta ya sa Minal fasa wucewa. Ta dawo gurin Ummita tana kwashewa da dariya. Wannan love haka? Daman na san sai kun haukace wa juna akan soyayya. Ummita ta taɓa baki. A ina kenan ake wani love? Kin dai kasa fahimta ne. Ni da yayanki babu wannan a tsakaninmu. Na dai ji, a dai tausaya ma yayana, don na ga ya rufta da yawa. Kar ki wahalar min da shi. Wannan ruɗewar da aka faɗa min yayi, akan za a raba ku? Ya dan Allah Minal. Ummita ta yi saurin ɗaga mata hannu. Na yi shiru oganniya kuma uwar gidan Ma'aruf. Bari na kirawo wacce za ta cancara miki kwalliya. Ummita ta ja tsaki tana furzar da numfashi. Tun a kan hanya ya kira Suhaima ya ce ta tattara komai da ta sani nata da ke ɓangarensa, ta maida parts ɗinta don a nan ɓangaren Ummita za ta zauna kafin a gyara parts ɗinta. Hankalinta ya sake bala'in tashi, amma ta danne tashin hankalinta ta ce, to, sai ka ƙaraso. Ƙarfe 6 daidai mama ta kira Ma'aruf. Ya zo cikin farin yadi mai shara-shara tamkar wani sabon ango. Ya zauna ƙasa a gaban mama cike da girmamawa, hannunsa ɗaure da agogon fata baki. Ummita, mama ta kira sunanta. Ta fito daga uwar ɗakanta sanye cikin wata haɗaɗɗen shadda gezna mai ruwan ƙasa. Cikin jikinta da ya ɗan taso ya sake ƙara mata kyau ainin. Hannunta ɗaure da farin agogon magnets mai baƙin fuska. Mama ta nuna mata kusa da shi da hannunta. Ta zauna, jikinta na fidda wani ƙamshi mai sanyi da natsuwa da kwantar da hankali. A hankali mama ta soma musu nasiha tana sake tunatar da junansu hakkin kansu da ya rataya a wuyansu. Sosai Ummita take kuka. Ummita, ga amanar ɗana nan na baki, kada ki cutar min da ɗa. Kai ma baba, ga amanar Ummita nan, ka riƙe ta da amana, kada ka ga ‘'yar uwarka ce ka nemi take hakkin Suhaima a kanta. Allah ba zai bar ka ba. Ta sake duban inda Ummita take. Ba na son a zo min da wani matsala. Idan na ji matsala ke ce, kuma ki kuka da kanki, don na san halin Ma'aruf, haka na san halin Suhaima. Cikin kuka ta ce, insha Allahu zan kiyaye mama. Allah ya yi muku albarka. Kana iya wucewa, zuwa anjima za a kawo maka matarka. A'a mama, bari kawai na wuce da ita yanzu, ba na son wani hayaniya. Da yake ta san halinsa, ba ta sake ce masa komai ba, har sanda ya sanya ta gaba suka fito za su wuce. Mutane suka yi masa ca, ai kuwa ya ce babu wanda zai biyo sa,